Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ɓangaren ɗan Bature ya gama shirinsa tsaf cikin wani shegen yadi mai masifar kyau da tsada. Ƙamshi ne kawai ke tashi a jikinsa. Ya fito yana takunsa na taƙama. Nani ya sanarwa ya wuce ofis kar a yi girkin komai da shi. Nani ta ce, "To sabon salon naka ni fa ya ishe ni. Yanzu abincin ma ka daina ci a gida. Ko fa break ba ka yi." Tea kawai ya kurɓa don kar Asiya ta ce shi ma zai guje ta. Sannan ya fita zuwa ɓangaren mom ɗinsa suka gaisa. Ta kalle sa, "Gaskiya na iya haihuwar kyawawan yara." Dariya ta bashi kafin ta ci gaba da cewa, "Son, tambayar ka nake son yi, please ka faɗa min gaskiya. Ba abin da zan maka, ka daina ɓoye min sirrinka. Ka san darajar uwa. Wace ce matarka ta sunna? Ya aka yi ka aure ta? Sannan wa ya ɗaura maka aure wanda mu iyayenka ba mu da labari? Sannan a ina take, ya sunanta?" Duk da gabansa ya faɗi haka ya fusge ya daure ya fara dariya. Ya ce, "Wallahi kina bani mamaki mom. Kamar baki san bana ƙarya ba. Ko menene zan iya faɗa, bana tsoro. Ko kin manta ne? Ina da aure zan ɓoye miki ne? Ko Daddy ai dole ya sani. Ki daina damun kanki, ki yarda da ni mom." Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, "To ai kai ne na kasa gane inda ka nufa. Idan na gabas sai ka yi yamma. Wallahi kana caja min ƙwaƙwalwata. Na kasa gane komai ɗinka. Amma kar ka sake na kama ka, wallahi ba za ka ji da daɗi ba." Murmushin yaƙe ya yi kawai tare da cewa, "Ki yi haƙuri mom, amma ni ba ni da aure kuma za ki gane gaskiyata nan gaba. Ni na wuce ofis." Bayan sun yi sallama da mom, bai wuce ofis ba, tare school ɗinmu ya taho. Bai fita da direba ba, shi ne ke driving. Lokacin mun fito daga lecture na farko, sai nan da minti 30 za mu shiga wata lecture ɗin. A waya na ga kiransa, lokacin muna tare da su Amira ƙawayena. "Hello ɗan Bature na," na furta ina kashe murya. Wanda duk gulmarka ba za ka ji me na ce ba. Fito kusa da school gate ɗinku, za ki ganni a wata baƙar Mercedes. Ki shigo motar kawai, ba zan fito ba saboda baka san inda za ka ga idon sani ba. Kar a kama mu, cewar shi. Murna nake yi na miƙe ina cewa Amira bari zan je ganin wani. Shaf shaf zan dawo. Ta ce, "Okay, muna jiran ki." Ni dai na fita na ga motar wata sabuwa daban. Gabar motar na buɗe na shiga, sanyi da ƙamshi ya bige ni. Gashi motar ta sha tinted baƙi. Mai gidan na ya gama haɗewa, ya yi min kyau fiye ma da kullum. Ido ya kafe ni da shi, muka ƙura wa juna ido. Na lumshe na tare da yin fari da su. Cike da matsanancin farin ciki na ce, "Ina yini yallaɓai?" Haka muka kasance har kusan minti 30.
Muna hirarmu ta nishaɗi cikin soyayya. Agogon hannuna na kalla.
Saboda na ga lokaci ya yi. Na ce mai zan shiga aji fa. Ya ce, "Anya yau kin yi break kuwa?" Ban yi ba, baka nan babu daɗi shi ya sa ban ci komai ba. Fuska ya ɓata ya ce, "So kike ki rame ki zo ki lalace?" Motar ya juya muka bar school ɗin zuwa wani shawarma joint. Ya mani take away, shi ma ya siya, a motar muka ci muka ƙoshi. Da kansa ya dinga bani a baki sannan muka ɗauki hanyar komawa makaranta. Bayan ya ajiye ni na shiga class, shi kuma ya wuce ofis cike da farin ciki. Yau ƙarfe 3 muka tashi daga makaranta, taxi na shiga zuwa gida. Ban zauna hutawa ba, na hau gyara part ɗinmu, duk da cewa masu aiki sun gyara bedroom ɗinmu. Duk da cewa masu aiki sun gyara bedroom ɗinmu ne kawai na kulle da key. Da kaina na gyara shi haɗe da toilet sosai, ko'ina ya ɗauki ƙamshi. Kicin na faɗa bayan na yi sallar la'asar, na fara tsantsara lafiyayyun girke-girke na masu shegen daɗi saboda mijina gab yake da dawowa. Ina gama shirya komai na shiga wanka tare da tsara kwalliya cikin ƙananan kaya. Na yi kyau sosai, gashina har gadon baya na sake shi tare da gyara shi yana sheƙi da ƙyalli. Ƙamshi kawai nake yi ta ko'ina. Idan baka san ni ba za ka ce 'yar Ethiopia ce ko Balarabiyar gaske, na yi kyau sosai. Na fito gwanin ban sha'awa. Sai da na kalli kaina na sake kallo na ina gode wa Allah. Ina haka na ji ƙarar buga ƙofa, kafin na fito har ya buɗe ƙofar ya shigo.
Ina saukowa daga step shi ma yana tahowa cike da nishaɗi. Shigata da kwalliyata ta gama tafiya da imaninsa. Ya gaza ɗauke idonsa a kaina, bai bari na ƙara saukowa ba ya ɗauke ni cak. Dariya muka yi tare da ce masa oyoyo. Kallo ya ƙare min ya ce wai wai wannan haɗuwa haka 'yar Balarabiya ta, kin haɗu kin yi kyau. Na yi dace. Kai amma na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin mata. Daɗi nake ji yana yabo na. Yana ƙara min ƙwarin gwiwar zagewa in yi masa kwalliyar da tafi wannan. Wanda hakan da yawa mazajenmu ba sa yi wa matan, sai idan ka yi laifi su ishe ka da faɗa. Amma idan ka yi abin yabo ba za a yabe ka ba. Bai ajiye ni ko ina ba sai kan kujera muna ta ƙyalƙyala dariya. Muna cikin haka ne sai ƙarar waya muka ji. A gurguje ya je ya ɗauki wayar tasa, muna dubawa muka ga sunan mom ne ke yawo a sikirin ɗin. Sai ga kiran Nani ma suna gosulo. Har zai ɗaga ne sauri na riƙe masa hannu a natse na ce kar ka ɗaga. Tashi mu je ka shirya. Tashi mu je ka shirya ka je gida ko wani abin ya faru. Idan ka ɗaga mom za ta iya
Za ta iya sawa a nemo location ɗin da muke.
A gurguje na daji toilet ɗin na taya shi yin wanka. Sannan ya maida kayansa da ya zo da su gudun kar ya canja mom ta ce ba da su ya fita ba. Har mota na raka shi ina masa addu'a. Ya rungume ni mun daɗe haka kafin na lallaɓa shi ya shiga mota ya tafi. Lokacin na dawo cikin falon sannan na kira Bunto ta zo ta taya ni zama. Ɗan Bature na kuwa sai da ya kusa da gidan sannan ya tsaya tare da kiran mom. Tana ɗaga ya ji ruwan bala'i. Ka zo ina neman ka. Hankalinsa ya tashi, tunaninsa mom ta gane inda muke zaune. Nani ya kira tana ɗaga ji tana ta faman kuka. Tana Aliyu ka zo akwai matsala a gidan nan. Gani nan kawai ya furta ya datse kiran tare da kunna hancin motarsa cikin gidan. Saddiƙa ya iske tana ta faman zirga-zirga a tsakar gidan tana tamke bakinta tana kai kawo. Tana ganin Aliyu ta ƙarasa wajensa da sauri ta ce sauri kake? Akwai matsala ta furta tare da fashewa da kuka. Da sauri ya ce lafiya ke kuma? Saddiƙa ta sake fashewa da kuka. Cikin Aliyu ya ɗori ruwa hantarsa ta kaɗa ya yi zaton mutuwa aka yi a gidan. Da ƙaraji ya ce meye ki faɗa min me ke faruwa? Saddiƙa tana shashsheƙa ta ce Shehu Niga ne ya ƙwace min ₦50 ɗina kuma gobe zan siyi aya mai siga da ita. Wani baƙin ciki Aliyu ya ji, tsaki ya ja ya wuce abinsa, ya zata maganar kirki za ta yi. Shehu Niga ne shi ma ya shararo da gudu yana a taimake mu jama'a. Kan Aliyu ya ƙulle, ƙwaƙwalwarsa ta juya to ina. Kan Aliyu ya ƙulle ƙwaƙwalwarsa ta juya. To ta ina zai fara? Ga mom ga Asiya na kuka. Shawara ya yanke kawai ya fara zuwa sashin Dadi ya ga me ke faruwa. Dan ya fi zargin ko abin ya haɗo da Dadi ɗinsu ne tunda ya ji Nani na kuka. Fat ɗin Dadi ya isa da sauri tun kafin ya shiga ya ji hayaniyar Karimatu tana mun shiga uku ta kashe mana miji. Ya san Dadi ake nufi yana ƙarasa ya ga wuƙa a hannun mom ɗinsa da jini a jikinta. Asiya na jikin gawar Dadi tana rusa kuka. Karimatu ihu da bala'i take faman yi yayin da wacce ta aikata aikin mom tana riƙe da wuƙa a hannunta tana karkarwa jikinta ya yi sanyi. Ta kasa motsi. A wajen Aliyu ya durƙushe tare da fashewa da kuka ganin Dadi kwance cikin jini. Mom kuwa rantsa-rantsa ta fara yi ba ita ta kashe Dadi ba. Son wallahi ku yarda da ni, wallahi ba ni na kashe shi ba. Wallahi shigowa ne na tadda wuƙa a ƙasa. Dadi kuma a kwance shine na ɗauki wuƙar sai ga Asiya ta fito daga toilet ɗin Dadi. Bayan nan Karimatu ta fito, Allah ne shaida ta wallahi ba ni ba ce. A matuƙar fusace ɗan Bature ya ce ke ce mom, dama kin ce sai kin kashe Dadi saboda neman duniya. Wallahi ko me za ki ce ba zan yarda ba kuma kamar yadda kika yi wa Dadi in dai ina raye sai an bi haƙƙin Dadi an yanke miki hukunci daidai da abin da kika aikata. Alhamdulillahi Aliyu ta cuce mu. Wallahi gwara mu talauce mu zauna da mijinmu akan ya mutu. Gashi kin yi mana aika-aika. Sai Karimatu ta sake fashewa da kuka. Asiya kuma tana kan Dadi tana rusa kuka. Kafin ka ce meye gida ya cika dam. 'Yan jarida, maƙwabta, 'yan uwa kowa ya shaida mom ita ce ta kashe Dadi da hannunta. 'Yan jarida, 'yan sanda sun yi wa gidan tsinke. Asibiti aka tafi da Dadi, likitoci suka rufar masa.
An yi gwaje-gwajen su an gano Daddy bai rasu ba. Na aka samu manyan likitoci suka yi masa aiki mai kyau. Kuma zuciyarsa babu daɗi saboda Daddy yana tsananin rayuwa da mutu. Kuma kowa zuciyarsa babu daɗi saboda Daddy yana tsakanin rayuwa da mutuwa. Likitoci sun tabbatar ba zai tashi yanzu ba, kuma koyaushe zai iya mutuwa idan ba wani ikon Allah ba. Wuƙar da Mom ta burma masa ta shiga da yawa. Mom kuma tuni police sun tasa ƙeyarta an kulle ta kafin a yi bincike. Dartahu da yaran gida kowa har su shekara da ke ƙauye. Kuka suke yi ba ji ba gani. Daddy shi ne komai nasu, babban jigo mai tallafa musu, zai tafi ya bar su. Hajjo kuwa hawaye baya ƙarewa, hawan jininta ya tashi, ita ma tana asibiti kwance ana ba ta kulawa. Ta sanƙame. Asiya ita ce ƙarfin jinyar Daddy. Ni kuwa ban san me yake faruwa ba, na ga dai Aliyu ko waya bai kira ni ba. Na gwada kiransa a kashe wayoyinsa. Hankalina ya tashi washe gari ƙarfe 5 ina faman jiransa ya zo gidana. Na gama tsara kwalliyata na haɗu ƙarshe amma shiru bai zo ba. Hankalina ya ƙara tashi, ina zaune amma hankalina baya jikina ko kaɗan. Ina tunaninsa na ji ƙarar motarsa. Farin ciki ya kama ni amma na ce ba zan nuna ba. Sai na nuna masa ya ɓata mini rai. Ƙarar ƙofa na ji, na miƙe a natse kafin na yi motsi na ji mutum gwaraf ya faɗo jikina. Ido muka haɗa, hawaye male-male a fuskar ɗan Bature. Hankalina ya yi mummunar faɗuwa, da sauri na ce lafiya, me ya faru? Mom ce ta ce a sake ni? A wajen ya durƙushe ya ci gaba da kukansa yana faɗa min Daddy. Mom ta kashe Daddy Fadila. Salati na saki na ce da me? Wuƙa ya furta. Kaina ne ya ɗaure na ƙara tsanar Mom. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma na zauna a wajen kawai, a hankali yana goge hawayensa ya ce bai mutu ba. Amma likitoci sun ce ba lalle ya rayu ba. Ina Mom ɗin to? Na tambaya. Police sun tafi da ita za su yi bincike a kanta, ya bani amsa. Taimaka masa na ya miƙe tsaye na ja shi zuwa ɗakinmu sannan na kwantar da shi saman gado don ya ɗan huta. Ni kuma na shiga kicin, abincin da na shirya masa na kwaso na kawo bedroom. Sannan na ja shi ban ɗaki da kaina na masa wanka na shirya shi muka fito. Tare da gabatar da sallar magariba da isha. Muka yi wa Daddy addu'a sosai. Kafin nan na zauna a saman gadon zan ba shi abinci, ya ce ya ƙoshi. Ba zan iya cin komai ba Fadila, zuciyata tana wajen Daddy. Ba na so Daddy ya rasu ba tare da ya yafe wa mahaifiyata ba. Abin da take masa na fili da na ɓoye. Ba na son Mom ta mutu ta wuce wuta a lahira. Tausayi ya bani na kwantar da shi saman cinyata ina shafa masa sumarsa. A da sanyayyen murya na ce ka kwantar da hankalinka ɗan Bature na, insha Allahu Daddy zai warke. Ba zai mutu ba, kuma Mom za ta shirya har Daddy ya yafe mata. Damuwa babu abin da za ta yi maka, kawai addu'a za mu dage da yi masa. Ka yi haƙuri mu ci abincin nan ko kaɗan ne, amma idan ka kwanta baka ci komai ba, amma idan kwanta baka ci komai ba yunwa za ta illata ka. Kuma na san rabonka da abinci tun jiya da ka bar gidan nan. Lallashinsa na dinga yi kamar zan yi kuka. Sannan na samu ya karɓi abincin ina bashi yana ci, ni ma ina ci. Kaɗan ya ci ya ce ya ƙoshi. Saboda ni ma da damuwa ban iya cin abincin na kirki ba. Na kai wa masu aiki na ce su cinye. Yana kwance a jikina ina kwantar masa da hankali har Allah ya taimake ni ya yi bacci. Sannan na gyara masa kwanciya na je na yi wanka da shirin bacci ni ma na kwanta gefensa. Bacci ya yi gaba da ni. Cikin dare ya farka tare da zama kawai a saman gadon yana ta aikin tunani da hawaye. Yana haka na farka na gan shi, da sauri na tashi tare da furta haba Honey. Kamar baka san ƙaddara ba, da tunanin da kake yi kana ɓata lokacinka, tashi mu yi alwala kawai mu kai kukanmu wajen Allah. Dole na yi haka baby, baki san me nake ji ba ne. Na sani mana, tashi dai mu yi nafila kawai. Ba zan jure ganin ka cikin wannan hali ba. Bai mun musu ba muka yi alwala tare da fara nafulfuli. Mun daɗe sosai kafin muka kwanta bacci. Kafin muka kwanta bacci ya gaba da mu. Ba mu farka ba sai da asuba. Muna sallah ya ce shi zai tafi asibiti ya gano jikin Daddy.
Don kar ya mutu bai sani ba. Yanzu da asuba za ka tafi, kar fa ka manta idan mutuwa ce ba za ka iya hanawa ba. Dan Allah ka kwanta ka samu bacci ko kaɗan ne. Jiya fa kusan baka yi bacci ba ba. Kwana kai kana buga da tafi waya kana jin ya jikin daɗi ɗin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.